An tura rundunar kare juyin juya halin Iran a ɓangarori da dama na inda ake zanga-zanga, sakamakon yanzu zanga-zangan ta juya zuwa wani abu. Wannan gagarumin al'amari ya ƙara ɓarkewa ne a yau 8 ga watan 1 na shekara ta 2026, yayin da al'amuran suke ƙara rincaɓewa. A daidai wannan lokaci gwamnatin Iran ɗin ta ba da umarni a rarraba su a wannan wajaje. Ma'aikatan harkokin wajen Pakistan ta ƙi tsoma baki a al'amuran harkokin wajen Iran, yayin da Pakistan ɗin ta tabbatar wa Amurka da cewa tsoma baki akan al'amura da ya shafi wata ƙasa ba al'amari ba ne mai kyau. Matsalar Iran matsalar ta ce ta cikin gida, a barsu da kansu za su warware. Matakin tura sojojin kare juyin juya hali ta Iran zuwa wuraren zanga-zanga yana nuni da cewa al'amuran sun ƙara zama wasu iri wanda ba a saba gani a kwana-kwanan nan ba, wanda shine sashen tsaron cikin gida ke kula da tsaron jama'a a wannan fage. Wannan kuma na iya nuna cewa gwamnatin Iran tana ƙara tsaurara matakan tsaro, kuma akwai yiwuwar tashe-tashen hankula a ɓangarori da dama sukan ƙaruwa, musamman a birane inda zanga-zangan ke da ƙarfi. Haka zalika, wannan mataki yana nuna cewa gwamnatin tana kallon wannan zanga-zanga a matsayin barazana tsakanin ƙasarta da 'yan ƙasarta da kuma ikon gwamnatin ƙasar. Shi ne dalilin da ya sa aka tura rundunar kare juyin juya hali na musulunci ta Iran akan su bazu a wannan wajaje. Wannan mataki kuma yana zuwa ne daidai lokacin da gwamnati take kallon wannan zanga-zangan a matsayin barazana ga ikonta. Saboda haka sai ta kawo rundunar soji domin tabbatar da tsaro da kuma kare gwamnatinta. Wannan zai iya haifar da ƙarin tsaro a yayin da ake ganin al'amuran suna rincaɓewa zuwa wasu al'amura na daban. Ɗan tsohon sarkin Iran Reza Pahlavi da yake zaune a ƙasashen waje yana ƙara bayyana kansa a matsayin jagoran adawa na gwamnatin hukumar kare juyin juya halin Iran. Wasu kafafen labarai sun nuna cewa mutane da dama suna kira akan cewa Trump ya haɗu da Reza Pahlavi, kuma lallai Reza Pahlavi ya dawo kan kujerar tsohon mahaifinsa, ma'ana tsohon sarkin Iran Shah. A halin da ake ciki yanzu, ana bayani akan cewa dama babban ƙudurin Amurka shine dawo da Reza Pahlavi bayan an kifar da gwamnatin kare juyin juya halin musulunci ta Iran, ma'ana Sayyid Ayatollahi Ali Khamenei da shi da mutanensa. A halin da ake ciki, ana tunanin sanadiyan ƙara wannan rura wutan zanga-zangar nan ba komai bane illa ƙoƙari da yunƙurin kifar da gwamnatin Iran a halin da ake ciki yanzu. Shin ko kuna ganin Iran ɗin za ta yi sako-sako da wannan al'amari? Kuna ganin za ta bar 'yan zanga-zangar nan su ci gaba da aiwatar da al'amuran da suke tafiya a kai a halin da ake ciki yanzu? Akwai wajaje da dama da aka sa wuta a cikin Iran da ɓangarori da dama na ƙasar, ana lalata wasu gine-gine a halin da ake ciki yanzu. Sanadiyan hakan, an jiyo labarai da rahotannin da suke nuna cewa an katse intanet, an katse wutar lantarki a ɓangarori da dama na Iran, wanda kuma wasu suke ganin hakan gwamnati ke shirin ƙoƙari da ladabtar da waɗannan masu zanga-zangan da ake zargi da sa hannun Amurka da ƙasashen yamma a wajen tada wannan tarzoma domin dawo da ɗan tsohon sarkin Iran, ma'ana Reza Pahlavi, akan karagar mulki. 'Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Wani fata za ku yi wa Iran da su da masu goyon bayan su? Wani fata za ku yi ma Amurka? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.